Na'am.
Don Allah ka ba al'ummar musulmi labarin amanan mai raƙumi da ka faɗa mana Abuja wurin lecture.
To, shi wannan bawan Allah wani Balarabe ne wanda yake da addini, kuma a cikin zuciyarsa akwai tausayi. Abin da zai baka sha'awa, yana da raƙumi, duk duniya bai da komai sai wannan raƙumin. Ya mallaki raƙumin tun raƙumin yana ƙarami, ya ci da shi, ya sha da shi, don haka raƙumin ya saba da shi, bai san kowa ba sai shi. Wata rana sai hajar biyan buƙata ta kama shi, bai da kokobo. Gashi yana son ya hidima da kuɗi, gashi bai da kuɗi, kuma gashi ba zai iya roƙo ba, kuma gashi yana jin tsoron wa zai tambaya, kada ya je ya gama faɗin matsalar shi ba a yaye mai damuwa ba. Sai ya shawara, tunda wannan raƙumin nawa ne, bari in kama shi in kai shi kasuwa, ba mai tambaya ta ya ce min ina raƙumi. Ko an tambaya na ce na sayar, sai a ce ka sai da kayanka. Ya tafi kasuwa, ya samu masu sayan raƙumi, suka yi cinikin raƙumi. Nawa raƙumi? Aka ce za a saye shi dirhami 600. Aka ɗauki dirhami 600 aka bashi, ya sa aljihu, ya sallama da raƙumi, na jin tausayin raƙumi. Mutum huɗu da suka sayi raƙumi suka yi ƙoƙari su ja raƙumi daga bakin ƙofar kasuwa zuwa mayanka don su yanka raƙumi, saboda kuɗin za su yi amfani da naman ne don su mai da kuɗin su samu riba. Wallahi raƙumi ya tirji, ya fusata, hankalinsa ya tashi, ya ta faɗa da su, yana ƙoƙarin ya kama ɗaya daga cikin su, duk wanda ya kama ya mai illa. Wanda teje ce, ku yi a hankali da raƙumin nan, duk wanda ya kama to ya tabbata cewa yana cikin haɗari dan ya yi fushi. Ya kuke damba da shi? Suka ce mun siye shi ne, mun biya kuɗin sa, kuma mu riba mu kawai shine mu je mu yi amfani da naman sa, mu siya mu samu dama. Sai ya ce to raƙumin nan ba zai shiga ba, amma ina mai raƙumin nan? Suka ce gashi can mana hangen shi zai fita da kasuwa. Ya ce ku neme shi, ku roƙe shi shiga muku da raƙumin nan, amma ku ba zai bi ku ba. Duk da fushin da raƙumin yayi, aka kira mai raƙumin ya dawo. Sai suka roƙe shi, suka ce ka ji matsalar da muka samu da raƙumi, ka shiga mana da shi.
Inda za a yanka.
Da ya kama igiyar raƙumin, sai raƙumin ya bi shi, ba inda ya barki da shi sai wurin da ake yanka raƙuma. Mai raƙumin sai ya kalli wani raƙumi an yanka shi, ya ga raƙumin nan ya biyo shi, sai kuka ya zo mai zuciya, sai ce raƙumin nan ya biyo ni ne saboda ya yarda da ni, yana tsammanin amincin mu da shi, ba zan cutar da shi ba.
Allahu akbar.
Ya ce idan na miƙa raƙumi na yanzu aka yanka shi, inda Allah zai maimai da rai, to duk duniya ba zai yarda da kowa ba, dan ni ba zai yarda da ni ba. In gobe da ni ba tsammanin zai yarda da kowa a duniya ba.
Allahu.
Sai ya ce Allah kana kallo a zuciyata, ban da komai sai wannan raƙumin, zan roƙe su in fasa sai da shi saboda ya yarda da ni. Allah, ba zan iya cin amanar wanda ya yarda da ni ba. Ni wanda ya amince da ni, Allah, ba zan iya cin amanar wanda ya yarda da ni, na gani ni ba zan iya cutar da shi ba. Ya karɓi kuɗi, ya mai musu da kuɗi, ya roƙe su, ku yi haƙuri, zan mai da raƙumi na gida, in ci gaba da bashi abinci da ruwa, ko in mutu in bar shi, ko kuma raƙumin ne ya riga ni koma zuwa ga Allah in huta. Ya ce amma ni wanda ya yarda da ni, kamar wannan raƙumin da ya amince da ni, ana yanka su ya ƙi bin waɗannan mutanen, da janyo shi wurin ne, ce ba zan iya ba. Kaga wannan ɗabi'a ce irin ta ɗan adam da ake so mu gane amana.
Allahu akbar.
Wallahi rashin amana yana cutar da al'umma.
Allah. Allahu akbar.
Rashin amana yana zaluntar mu.
Allah.
Yan uwa, kada ka kuskura ka ci amanar wanda ya yarda da kai.
Allahu akbar.
Kada ki ci amanar mijinki, kada ka ci amanar iyayenka, kada ka ci amanar mahaifinka, kada ka ci amanar wanda yake taimakon ka, kada ka ci amanar wanda addinin Allah ya haɗa ku. Ina ba mu shawara, yan uwa, mu riƙe amana. Duk wanda ya riƙe amana, Ubangiji Allah zai bashi mafita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.